Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga ci gaban tarihin Annabi Suleiman alaihi salam. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ci gaba da tafiya har ya isa wani kwari da ake kira Wadi Sadid. Sannan kuma ya ƙarasa kwarin wannan tururuwa wadda shi ma ake kiransa da Wadin Namli. Sai wannan tururuwa ta tashi tana tafiya tana ɗan rangaji, ya kasance girmanta kamar girman kura, ma'abociyar fuka-fukai guda biyu. Malamai sun yi saɓani a kan sunanta, wasu suka ce sunanta Zakiya, wasu kuma suka ce sunanta Kirma. Sai ta yi kiran ‘yan uwanta tururuwai saboda rundunar Annabi Suleiman alaihi salam da ta gani. Shine faɗin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala cewa, ya ku jama'ar tururuwa, ku shiga gidajenku, kada Suleimanu da rundunoninsa su kakkarya ku a halinsu ba su sani ba. Suratun Namli. Dama kamar yadda muka faɗa cewa babu wata halitta da za ta yi magana face sai iska ta ɗauko ta ta kawo wa Annabi Suleiman alaihi salam. Aka ce Annabi Suleiman ya ji maganar wannan tururuwar misalin tsawon mil 3. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya yi murmushi saboda jin maganar wannan tururuwar. Sai ya ce, Ubangiji na, ka cusa min in gode wa ni'imanka wacce ka ni'imta ta gare ni da kuma mahaifana guda biyu, kuma in aikata aiki na ƙwarai wanda kake yarda da shi, kuma ka shigar da ni rahamarka a cikin bayinka managarta. Haka tsarin maganarsa ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Naml aya ta 19. A wasu sauran ƙissa kuma aka ce Annabi Suleiman alaihi salam lokacin da ya ji zancen wannan tururuwar sai ya sauko zuwa gare ta, sai ya ce a zo da ita, sai aka zo da ita. Sai ya ce da ita, saboda me waɗannan tururuwan suka tsorata sun ji an ce ni azzalumi ne? Saboda me kika ce kada Suleiman da rundunonarsa su kakkarya ku? Sai tururuwar ta ce, ya annabin Allah, baka ji magana ta ba na cewa a halin ba su sani ba, kuma duk da cewa na san ban yi nufin kakkaryawa na jiki ba, ina nufin kakkaryawa na rai, saboda na ji tsoro kada su yi burin abin da Allah ya baka, sai su fitinu su kuma shagala da kallonka a kan tasbihin da suke yi. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ce, wa'azantar da ni ya ke tururuwa. Sai tururuwa ta ce, ka san ko saboda me ake kiran sunan mahaifinka da Dauda? Sai ya ce a'a. Sai ta ce da shi, ana kiransa da Dauda saboda ya yi maganin raunin da zuciyarsa take da shi. Sai ta kuma cewa, shin ka san ko saboda me ake kiranka da suna Suleimanu? Sai ya ce a'a. Sai ta ce, saboda kai kuɓatacce ne a cikin abin da aka baka saboda kuɓutar zuciyarka, kuma haƙƙi ne a gare ka ka haɗu da mahaifinka Dauda alaihi salam. Sannan sai ta kuma cewa, ka san ko saboda me Allahu subhanahu wa ta'ala ya hore maka iska? Sai ya ce a'a. Sai ta ce, domin duniya iska ce. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya yi murmushi saboda maganarta, yana mai mamaki. Shi ne yi wannan addu'ar wacce muka faɗa a baya. Nana Maimuna radiyallahu anha ta ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a kashe masu tafiya a kan ƙasa guda huɗu daga cikin ƙwari da tsuntsaye, a cikinsu akwai tururuwa. Yana daga cikin abin da Allahu subhanahu wa ta'ala ya horewa Annabi Suleiman alaihi salam, horewar da ya yi masa ta mutane da aljanu da tsuntsaye da ƙwari da shaiɗanu suna yi masa aiki na duk abin da ya ga dama. Shine faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala cewa, kuma daga aljanu maka hore masa waɗanda suke aiki nan gaba gare shi da izinin Ubangijinsa, wanda ya karkata daga cikinsu daga umarninmu sai mu ɗanɗana masa daga azabar sa'ira. Suratu Sabai aya ta 12. Haka Allahu subhanahu wa ta'ala ya wakilta wani mala'ika wanda a hannunsa akwai wata bulala ta wuta, duk wanda ya ƙi bin umarnin Annabi Suleiman alaihi salam daga cikin aljanu sai ya doke shi da ita, sai nan da nan ya ƙone. Da daga cikin aljanun akwai waɗanda suke nutso cikin ruwa suke fito masa da nau'i-nau'i na ma'adinai kamar su lu'u-lu'u da zubarjadi da yaƙutai. Waɗannan aljanu su ne farkon waɗanda suka fara irin wannan aiki.
Assalamu alaikum, ku biyo mu a ci gaban wani tarihin na nan gaba da za mu kawo muku.